Kabi kai muka san mu gani mun gane mutunci ya fi kuɗi. Jihar Kebbi kai muka san mu gani mun gane mutunci ya fi kuɗi.
Assalamu alaikum.
Na shirya tsaf birninmu da ƙauyenmu. Kowa ya ce a kan wannan ƙudurin abin da muke so in Allah ya yarda wallahi a daidai nake da rigima da kowa ya garin nan. Ba babba ba yaro. Lungu lungu, kwararo kwararo, sako sako.
Mai gida.
Haba uwar gida, mu akan ƙudurinmu akwai wani wanda za mu saurara birni da ƙauye, kwararo kwararo, lungu lungu. Dole mu gaya mutane idan mutum ya ce akan ƙudurin abin da muke so ya ce baya so, za mu naɗa kafar wandon mu ɗaya mu rigima da kowa a garin nan.
Injiniya Honorable Mustapha Ibrahim Gwarzo ya gaya mana kar mu tada hankali akan abin nan. Mu bi almana mai gida, amma sai lallama ka nake kana fusgewa ko?
Ba rigima ba ne, ba dole kai rigima akan abin. Muna baccin ana mana, muna garin ana mana, ba ma garin ana mana, dan me ba za mu zo mu tallata, mu nuna, mu taya da addu'a, mu kasa, mu tsare. Neman Wa alaikum salamu, bismillah, a gidanka ne shigo.
Salamu alaikum.
Haba.
Ah.
Ko ta abinci ba na yi, ko ta abinci ba na yi.
Ya na ga kana ta tsalle kamar zaka taɓo sama.
Wai akan Senate leader, wai wannan baiwa Allah wai nake magana take ƙoƙarin ta bata mu rai.
Ah. Ai baiwa Allah ba faɗa ga mutumin da ifi ka tunani, ba faɗa ga mutumin da yafi ka ilimi, ba faɗa ga mutumin da yafi ka aikin yi.
Alhamdulillah. Gaya masa dai.
Ai shi sanet kullun so yake a limana a natsu a yi abu idda ya tsara. Shi kun san da ta Yahaya Abubakar Malama Kebbi, shi mutum ne wanda kin ga ya ke da kike wannan abin bai taimake ki ba?
Sosai, ‘ya'yana takwas duk suna makaranta.
Bai baki keken ɗinki ba?
Gashi can ma ɗinki har gajiya nake, basir ne yake nema ya kama ni sabida yau.
To abin da ni nake ba a yi miki hanya ba? Ba a ba ku abin nan injin ruwa na taimako da feshi, a taimaka injin feshi, hanya ta kyau, gada, ba abin da bai mana ba. To mu in Allah da sai mun saka masa da alkhairi 2023, shi in Allah da za mu zaɓa a jihar Kebbi shi ne zai zama gwamna. Su wa'ancan 'yan baki da kunun wa'anda su ba sa son Kebbi ta zauna lafiya da ɗan riga ana cewa Alhaji wani Abuja, to mu mun san su waye su. Wallahi ko mulkin gidansa bai ci ba, kuma mun tabbatar da shi ne zaɓin mu, kuma shi ne in mutum yana gan shi tsagera ne za mu naɗe ƙafa wando mu daku da shi mu to mu haɗu mu tsaku a tsaki.
Ni dai fata na dan Allah mai gida ku ba a hankali. Dan Allah kar a je a bugo min kai a zo a ajiye min kai in rasa.
Ai bilalazi in dai akan wannan mutumin ne a mutu wallahi har sarki.
Bacci muka yi mun yi fakare, ba su da buri sai dai su ɗinka shadda su sa, ba jin ta al'umma suke ba. To mun shirya idan ko maciya amana ne, mu ba maciya amana ba ne.
Ai da ki jin gaya miki in dai akan wannan malaman Kebbi ne, sanata kuma leader kuma OON kowa ya sani, wallahi kowa ya mutu halli ma a rasa wanda zai ja sallah in dai akan wannan mutumin ne.
In aka bi mu a hankali aka ce an yi mu baya'a mu janyo mutum. Hajar a gari.
Abin da nake so da ke mata ƴan uwanki ke ga lungu da sako ke ce su tsaya tsayin daka su kamar taimakon da aka yi musu sun sani. Kowace ta tanaji katin zaɓar ta 2023.
Na muku alƙawari. Insha Allahu ne maka alƙawari gida gida duk ƙawayena da na sani sai na sa sun haɗa kan ƙuri'ar zaɓen su mu je mu dangwala masa.
An gama kai,
Eh?
Kar ka damu.
fita za mu da kai.
Yanzu mai gida na yi jalof ɗin kuma tafi kai aboki ku je ku ci jalof.
Wannan jalab mu haɗa akwati 2023 in dai akan sanar leader ne kowa ma zai jikinsa ya gama. Mu tafi.
Wannan al'amarin ya sa na ƙoshi. Jalab na akwai mabukata a ba almajirai.
Jalab mu haɗa akwati kai.
To shi kenan mai gida, Allah ya ba da sa'a.
Yawa. Al'amur.
Allah ya tsare mun kurjiman nan ba na son.